Alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutu, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattauna su. A ajin da ya gabata mun ƙarƙare magana akan ƙa'idojin rabe rubutu. A wannan aji kuwa za mu shiga sabon darasi inda za mu yi magana akan ƙa'idojin haɗe rubutu. Su ƙa'idojin raba rubutu, kamar yadda muka tattauna, su ne ƙa'idojin da yayin da ake rubutu aka ci karo da su, dole ne a rabe wannan rubutun. Amma wannan darasi namu za mu fara shi ne akan ƙa'idojin haɗa rubutu. Ƙa'idojin haɗe rubutu. A baya da muke tattauna ƙa'idojin raba rubutu, mun tattauna kimanin guda 14. Su ma ƙa'idojin haɗa rubutu daban-daban ne, suna da yawa. Su ne ƙa'idojin da da zaran an ci karo da su a cikin rubutu, to za a haɗa wannan rubutun ne, ba za a rabe ba. Ko da ko ana ganin kalmomi biyu ne, ko kuma ko da a zahiri ma kalmomi biyu ne. Abin da ke faruwa shine wani lokaci mutum a bakinsa zai ji tamkar ya furta kalmomi guda biyu, don haka sai ya rabe waɗannan kalmomin, alhali kuma haɗe su ake yi. Wani lokaci kuma a'a, a zahiri ma kalmomin guda biyu ne, amma kuma ƙa'idar rubutu ne ta zo ta yi aikinta a wannan wurin, sai ta ce don haka duk da kalmomi guda biyu ne, saboda dangantakansu a bagiren nahawu dole ne haɗe su za a yi. Don haka idan an ci karo da irin wannan wurare, za a haɗe su ne, ba za a rabe ba. Za mu fara da ɗaya daga cikin ƙa'idojin da wanda su ma kalmomi biyu ne a zahiri, amma kuma ƙa'idar rubutu ta ce a haɗe su, shine bagire na gajeruwar mallaka. Abin da za mu tattauna yanzu kenan, gajeruwar mallaka. Gajeruwar mallaka. Za ku iya tunawa a azuzuwanmu na ƙa'idojin rabe rubutu mun tattauna doguwar mallaka, inda muka ba da misali muka ce agogon nasa, agogon nasa. Sai muka ce wannan nasan dole a rubuta da tazara, ba za a ce agogon nasa ba, ba za a ce agogon nasa a haɗe nan wurin ba, ba zai yiwu ba. Don haka wannan kuskure ne, wannan daidai ne a doguwar mallaka kenan. To ita kuma gajeruwar mallaka ita ce mallakar da idan aka kawo sunan abin da aka mallaka, to za a kawo wakilin suna ko mafayyaciya na wanda ya mallakan, ko mace ce wacce ta yi mallakan, ko kuma in mutane ne jam'i, waɗanda suka yi mallakar. Don haka a gajeruwar mallaka na ce za a kawo sunan abin da aka mallaka, sunan abin da aka mallaka. Don haka suna ko kuma wani lamiri da ke wakiltar sunan abin da aka mallakan nan, sai kuma a haɗa shi da wakilin sunan wanda ya mallaka ɗin, ko wacce ta mallaka ɗin, ko kuma waɗanda suka yi mallaka ɗin. Don haka muna iya cewa wakilin sunansu ko kuma mafayyace da ke fayyace wanda ya mallaka ɗin. Misali, idan aka ce agogo ne, agogo, agogo, agogon nan, a maimakon a ce nasa irin na doguwar mallaka, a nan agogonsa kawai za a kawo wannan lamiri na wanda ya mallaka ɗin. Don haka sa agogon na nasa ne, namiji kenan kuma tilo. Idan kuma ta mace ce, agogonta. Idan kuma jam'i ne, agogonsu. Idan mu ne jam'i, agogonmu da sauransu. Haka gajeruwar mallaka take zuwa. Don haka yanzu za mu ɗauki misalansu mu gani na gajeruwar mallaka. Misali, gidanmu. Misali, kekensa. Misali, abokinsu. Bari mu ɗauke su mu saka su a cikin jimla. Jiya ya zo gidanmu. Jiya ya zo gidanmu.
An ga wannan gidan namu ba a rabe su ba, duk da kuwa abubuwa ne guda biyu. Mu yana wakiltar lamirin mu, sannan kuma gidan suna ne, suna gama gari. Sannan kekensa, yana wasa, yana wasa da kekensa, yana wasa da kekensa. An gani kekensa nan an haɗe su, ba a rabe su ba. Abokinsu, sun ziyarci abokinsu, sun ziyarci abokinsu, sun ziyarci abokinsu. Kun ga an haɗa abokinsu nan. Har na tuna wani abin dariya da ya taɓa faruwa da ɗaya daga cikin ma'aikatanmu na amsoshi, muna kiransa Malam Arabi, Malam Arabi Umar. Ya yi wani aikin fassara ne irin na ƙasa da ƙasa ɗin nan. To kamfanin da yawa aikin fassara ɗin sai suka ba wa aikin a duba. Dama akwai matakin yin fassara, akwai matakin bita, a duba a tabbatar da ya yi daidai. Sai aka ba wani wanda bai iya ka'idojin rubutun Hausa ba, sai yake cewa ai gidan da su, misalin wani gajeruwar mallaka, ai dole raba su za a yi. Da yake ana cewa abin rebuttal, kamar musu ne ko jayayya, amma kuma cikin ƙwarewa irin na ma'aikatan fassara. Sai ya turo irin wani dogon rubutu, ya kawo misalai, yana cewa ai misalin gida, ai wannan is a noun, ma'ana suna ne. Sannan misalin mu, ai wannan is a pronoun, don haka noun cannot be with a pronoun. Sai yana kawo misalai daga harshen Ingilishi, wanda su kuma masu kamfanin da yake ba iya Hausa suka yi ba, sai suka yi tunanin gaskiya yake. Sai da aka zauna da aka musu bayani mai kyau tukun suka gane. Kun ga kenan wannan yana nuna kasancewar kalmomi ne guda biyu suna ruɗa mutane wani lokaci, amma dai a doka dole ne yayin da aka samu gajeruwar mallaka haɗe su za a yi, ba rabe su za a yi ba. Za mu sake ba da misalai na gajeruwar mallaka domin a sake fahimta, a sake ganewa. Duk inda aka ga gajeruwar mallaka, kada a rabe, a haɗe. Misali, garinsu, garinsu, ba za a rubuta garinsu ba, garinsu, ba za a yi haka ba. Wannan kuskure ne, wannan shine daidai. Ƙawarta, ƙawarta a haɗe ki, ba za a ce ƙawarta ba, wannan kuskure ne, wannan ne daidai. Ajinsu, ajinsu a haɗe yake, amma wannan kuskure ne in aka ce ajin su, wannan kuskure ne. Haka idan aka ce makarantarmu, ko mun ba da misalin makaranta a baya, bari mu ɗauki takalmina misali. Takalmina, wannan shine daidai, amma ba za a ce takalmina, ba za a faɗi haka ba, wannan kuskure ne. Don haka kenan duk inda gajeruwar mallaka ta zo ta, za a haɗe ta ne da suna abin da aka mallaka, ba za a rabe ba. Da fatan muna amfana da wannan aji na ƙa'idojin rubutu, kuma da fatan za a nuna ana tare da mu, ana jin daɗin darussan da muke kawowa ta hanyar yi mana tsokaci a kan wannan kafa ta YouTube da sauran kafafe da muka ɗora muku irin ire-iren waɗannan lakcoci.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Muna da mawaƙan al'umma, akwai na fada a Hausawa, akwai na maza ganan sha'awa, sai sana'a ku jerawa. Muna da na talla da barkwanci, ko aiki aka aikawa, daɓe da daka da kaɗi da niƙa da sauran aiki ko a ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.